Yace bayan wannan fito da shi din da aka ka sake masa sallah da zaɓaɓɓun mutanenka. Sannan bayan kai masa sallah a binne shi a makabartar waliyai nagartattu, nan za a saka shi. Ya Ubangiji, me yayi? Sai ce, ya Ubangiji, ba a tuhumar ka akan komai, amma tabbas wannan mutum mu a zahirinsa ba mutumin kirki ba ne, amma kuma ya yanzu gashi ka ce a fito da shi a wanke shi, ni zan wanke shi da hannuna in masa sallah kuma a binne shi a makabartar mu'minai. Sai ce, ya Musa, hakika wannan mutumin namu ne, duk baccinsa in ya zo kafin yayi sai ya tsotsi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mu ba tsotsa muke ba, mu ai datuma muke, ko tsotsa muke kawai. Tun safe ake shirya Maulidin Manzon Allah har yanzu, haka ne? Har asuba ana ta kiran sunan annabi, ana ta faɗar manzon Allah, ana wasa shi, a faɗar rahamar annabi, a ce wasu wa rahamati wasu a kulle ne, ya mai rahamar da kowa sai da ya ci, ya mai rahamar da ba wai musulmi ba kawai, kai in ka zo dole ne a jikai, zuwan ka jin kai, zuwan ka rahama, zuwan ka fita daga masifa, zuwan ka fita daga bala'i, zuwan ka fita daga kaka na kai, zuwan ka samun wadata, zuwan ka samun tsira, zuwan ka samun sirri, a ganka a ga Allah, in ba a gani sosai ba a gani Allah. Muhammadu Rasulullahi, lafiyayyen annabi, ba a rashin lafiya idan ka zo asibiti mai tafi da gidanka, ba sai an yi allura ba. Muhammadu Rasulullah, da ka kalli mutum sai warke daga masifa. Allah ya haɗa mu da shi.
Amin.
Ya kato wannan mutumin kullum yana tsotsar sunan annabi sumbanta, sai na tuna da kuma wanda ya tsotsi jikin annabi, shi kuma ya kenan na shi kuma ya kenan, to kuma wanda annabi ya tsotsi jikin ta ita kuma ya kenan?
La ilaha illallah.
Na na Amina, mahaifiyar manzon Allah, wanda annabi ya tsotsi jikin ta ita kuma ya kenan?
Sai dai Sai dai shi.
Wanda ya tsotsi sunan annabi an ji kansa, to wanda ya tsotsi jikin annabi kaga shi kuma ya fi shi da 100. To wannan shi kuma wanda annabi ne shi kuma ya tsotsi jikinta, ta shayar da shi, tana shafa kansa, tana mai rungumarsa a jikinta. Ana tabbatar an san annabi, ta ce ba ku san shi ba.
Ɗai ta samu annabi.
Ba ku san shi ba. Ba ku san shi ba. Shi rashin mukami yake mayarwa mukami. Ba ku san shi ba. Kuna ta gaishe da kowane annabi, to kowane annabi da na ɗauke shi sai da ya gaishe ni. Ba ku san manzon Allah ba. Ta ce ana tabbatin girma sai da damuna za ku sai da Maryamu ko sai da Maryamu lokacin da ba annabi da haza ya Maryamu annabi qalat huwa min indillahi ko kayan marmari take samu ba da damuna ba, ba lokacin da ba sai ta samu. Ita karamar ta kenan, ita mahaifiyar annabi in ta wuce ta ƙarƙashin bishiya sai ta ƴaƴa nan take, sai ta ƴaƴa nan take, saboda ta ɗauki ƙoshashe mai zuwa da arziki gaba ɗaya, annabi Muhammadu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan mutumin Allah ya ce bayan mun masa rahama, bayan ka binne shi a makabarta lafiyayya, sannan kuma za mu yi masa rahama mu sa shi a aljanna, sannan za mu aura masa mata 1000 nurul aini. Na ji ana jan ruwayar mata 70, ai sun fi 70 Alaji. Ka ji ko? Matan da za a bashi sun fi 70, mata 1000, saboda wannan alaƙa da yake yi ta girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan wannan ya samu ko bai samu ba? Eh, ya samu. Da abin nan da ake ana so mutum in ka ji annabi to eh yau ni ba kowa ba ne. To tun da ka ji annabi to fa ana an karar da kai. Idan ka riƙe annabi daga ranar za ka ɗaga. Almar'u ma'aman ahabba. Idan da kai ba kowa ba ne, to in ka so annabi za ka zauna tare da manzon Allah. Kawai tambayar shi ne, ka fi kowa san annabi ko ku an fi ka? Shin ka fi kowa ambatan annabi ko ku an fi ka? Shin ka fi kowa kwaikwayon annabi ko ku an fi ka? Shin ka fi kowa yi dan annabi ko ku an fi ka? Shin kana tunanin ya za a yi ka kora mutane su so manzon Allah, ko ku har yanzu kai kora ka ake ma ka so annabin kaki? Ai.
Da bambanci ko? Da bambanci. Saboda haka sayyidina Rasulullahi shi wajibi ne, ismul a'zam ne, wajibi ne a samu in a riƙe annabi. Dole ne fa, kai dole ne.
Na'am.
Dole ne. Ina irin
Ba ra'ayi ba ne ko ya kamata.
A ba ta ɓangaren kai, ta ɓangaren wa'azi kake magana, ni gara bazan nake gaya maka.
Na.
Ko ya sai ka ya rubuta.
Na.
Ka gane?
Na.
Ku bai jani?
Na'am.
Kai so kake dole kowa ya riƙe shi ko? To ko mutum ya riƙe ko kai ya riƙe.
Na.
Mutum ya taɓa tuna a riƙe annabi ma.
Na.
In dai ka taɓa tuna a riƙe annabi ma, to sai ka ya riƙe.
La ilaha illallah.
Ka fahimce ni ko?
Na.
Ina gaya maka ƙasaitar manzon Allah ne. Muddin ka taɓa tuna annabi ya isa, to sai Allah ne maka isa. An fahimce ni?
Na'am.
Muddin ka taɓa tuna annabi mai rahama ne, to sai an gwada ma rahamar annabi. Ai ana rubuta komai da komai. Ai Allah zai ji wani iri. A ce ka taɓa kiran sunan rahamar manzon Allah kuma Allah ya ganga kana ta tsalle baka kai ba. Eh?
Na.
Wani wali ana zaune da shi haka sai aka ce ah Allah wa ta'ala ya aka gani rigarka ta jike. Rigarka ta jike, sai ya ce wani ne muka ji ya kira sunan annabi zai faɗa rijiya. Rijiya zai faɗa ya kira sunan annabi. Shine muka je muka ciro shi. To ai da ka taho riga a ce to ai ana nan na je na ciro shi kuma ina nan har yau. To riƙe manzon Allah ba wasa ba ne. Kawai ka riƙe annabi. To ko ni yanzu budurwa ta sai in sa ta yi mafarki da ni ba ta shirya ba.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
To ai soyayya gaske ce. Haka wani ya ce na sun zo ana fati sai ne mata magana da daddare. Ta yi shafe-shafe, ni ma na yi saye-saye, na sako kaya. To da safe ya ce ka ganta can, na gane ta. To ita ba ta gane ne, wani ce ƙarya kake. Wallahi in kuka gifta sai gaban ta ya faɗi. In dai kun yi hirar soyayya ta mutu kuka haɗu, wallahi sai ka ji a jikinka. Ai akwai abubuwan da su haƙa'iƙu ne, tabbas ne su, tabbas ne. Yanzu kamar ka samu wani rikakken mutum ya gulman ka, kana nan ya kaji gaban ka ya faɗi. Duk duk ko? To haka a nan gurin in muka kira annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Halitta nawa ce ta san mun kira annabi? Na? Kirga mu rana, wata, wezar da muke ciki. Ko haka ne ko?
Na.
Wannan bangon, wancan bangon, ina da ina, komai. Kawai ran alƙiyama sai a ganka ka wuce ka shiga wuta. Waɗannan halittun za su ce to ai wancan mun taɓa ganin ya kira annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimta? To sai to kaga ai asiri zai tonu ko?
Na.
Sai to ko babu ne ko kanin Dangote yana tafiya ba takalmi. Ko?
Gaskiya dai.
Ko babu ne? Ai an saba lamba. Kamar abin ya fi hankali wanda ya taɓa fitowa da annabi ranar nuna isar annabi, ranar nuna rahamar annabi, ranar da za a nuna da ana ganin kamar annabawa zaman kan suke, to ran alkiyama za ka tabbatar almajiran annabi Muhammad. Haka yake aiko?
Na'am.
Ga taraki ya hau ya kai ya kawo mukami ya kai ya dire, ga Allah ma wanda ka bauta wa ga gashi, wanda ka bi gashi, wanda ka tsorata ga gashi, amma an ka isa ka je ka nemi kuɗin ka wurin.
La ilaha illallah.
Waye sai je sai ce nafsi nafsi, sai a zo gurin manzon Allah sai ce ana laha. To a wannan ranar ana laha din manzon Allah ya ce in da nan ka sirka sirka, wallahi wanda ya taɓa salati ɗaya ma ko wanda manzon Allah ya ce wuta za a kai shi, annabi zai ce kai ku kawo shi nan.
Eh. Yau a gidana ake.
Ina za a kai ka? Ya ce wuta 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 a gurinka. Ya ce waye ta ga wuta? Ya ce Allah. Su waye yan aike? Ya ce ga su nan mala'iku. Ce to za a iya canza lissafin ka koma? Ya ce to ai su la ya suna Allah ma amarhu wa ya wuta aka ce su ga yadda aka abun Allah ma wuta ce. Ya ce to ran da aka haifi annabi ma abin da ba zai yi ba ya juya ya koma yau.
Na.
Haka yake ko?
Na.
An zo kallon annabi yana jariri, aka ga yana dariya, yana murmushi, yana nuna wata sama sama, wata yana bin hannun annabi. In ya dama sai watan ya bi, in ya hagu sai bugo.
Na.
Ko zai yi wata a mai da shi haka in ba dan annabi ba?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
Sai dai a mutum ɗaya. Na'am.
Saboda haka ya ce to manzon Allah ya ce to kai ku mai da shi aljanna. A mai da shi aljanna, sai Allah ya musu tsawa ya ce ku mala'iku ku mayar da shi aljanna a harshen manzon Allah.
La yubaddal qawlu ladayya ko ba a canza maganar Allah. To annabi shi in ya ce a canza sai a canza.
Na'am. Na'am.
Saboda ɗazu na gaya maka bayan duk annabi dama bakin su ɗaya.
Bakin
Ko ba ka yake ba? Baki ya ce in ka faɗa faɗin na ne. Da haka to yanzu annabi ya ce a yi.
To kawai
Ko? To kawai a yi.
Na'am.
Dama rahama ne manzon Allah. Kuma ya ga wani zai sha wahala ya tare shi. Saboda haka an mai da shi aljanna saboda annabi. Salati ɗaya wata ya fara takarda ba yake ce mu gani, ce a ai wannan mata isa ta tsira. Sai ya ce ku sake auna ta. Ana sake auna ta sun manta ashe annabi ya riƙe. To nan shafawa da annabi ya ta ƙara tudu.
La ilaha Na'am.
An gane? Mu gani, ai ka taɓa salati guda ɗaya, sai ce ku sake auna shi.
Na'am.
Ana sake auna shi aka yi. Sikelin ya canza.
Allah Allah.
Maza Allah ya ce maza a kaɗa shi wannan namu. Muddin ka taɓa sanin.